له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan 3, shekara ta 2021 miladiya, wanda ya daidai da 20 ga watan 7, shekara ta 1442 hijiriya, a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Muhammad Zakari da ke cikin garin Kano, opposite filin Ɗantata, a ci gaba da karatun Riyadus Salihin na Imamun Nawawi. Yau shine zama na nawa? 18. Na'am, 18. To, idan ba a manta ba, mun tsaya akan hadisi ne na mai lamba na 20. Za mu tashi hadisi mai lamba na 21, haka ne ko? Shi babu saɓani kenan. Akwai saɓanin lamba? Na da haka dai waɗanda suke da lissafi ina sai su riƙa gyarawa, wanda suke da littafin na sai su riƙa sa lamba a jiki don a tafi a daidai. Wannan ni a nawa shine hadisi mai lamba na 21. Na'am, ko kuma fa na 20 da aka ce wa fi riwayatin, sai aka shigar da wani hadisin. Da haka almuhim dai ƙarin hadisin ɗaya ne kawai, ko la ba'asa bi zalik. وعن ابي سعيد سعد بن مالك ابن سنان الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wannan shi ma wani bijimin sahabi ne, babban sahabi daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na ce babba, gudunmawar da ya bawa addinin musulunci, domin duk wani sahabi idan ya ba da gudunmawa, mu a wajen babban sahabi ne, ko da koyi a cikin sahabbai yana da ƙarancin shekaru. Domin malamai sukan ce sahabbai gida uku ne malaman hadisi: akwai aji na farko, akwai aji na biyu, akwai aji na uku. To aji na uku su ne waɗanda suke ƙanana ƙanana da suke da ƙarancin shekaru, kamar su Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi bin Umar da sauransu, amma su ma dai sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine hadisinsa na farko da muka ci karo da shi tun daga farkon babi har zuwa nan. Ana ce masa Abi Sa'id, amma asalin sunansa shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan ibn Tha'laba ibn Ubaid al-Khudri al-Ansari al-Khazraji. An haife shi a Madina kafin a yi hijira da shekara 10 daga garin Makka zuwa Madina. Mahaifinsa Malik ibn Sinan sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan da ɗan da uban din me sahabbai ne, sai mu ce me in mun tashi kiransu? Radiyallahu anhuma. Wannan dai ba bakon abu ba ne, duk wanda yake bibiyan majalisi ya riga ya san wannan istilahat din, saboda takhassusi na ɓangaren hadisi ne, tafsiri kuma dama wannan ba a magana, shekara 8 nan ina tafsiri. To babansa sahabi ne, ya gabato lokacin za a yi yaƙin Uhud, yana da shekara 13 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga garin Makka zuwa Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi ya ce koma, ma'ana shekarunka ba su kai kai me ba ka fita yaƙi. Cewa koma ma'ana baka kai manzalin ka fita yaƙi ba. To amma bayan haka ya halarci yaƙiƙiƙa kamar Ghazwatul Khandaq da Banil Mustaliq da kuma yaƙiƙiƙa wajen guda 10, kamar yadda ya halarci bai'atul Ridwan hina tawathaqu alal Islam. Sannan muhaddis ne, faqihi ne, mujtahidi ne, kuma sannan soja ne na yaƙi, domin ya halarci yaƙiƙiƙa ɗai-ɗai-ɗai sama da guda 10 wani abu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma daga sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Usaid ibn Hudayr da Jabir dan Abdullahi da Zaid bin Thabit da Abdullahi bin Salam da Abdullahi dan Abbas, duk ya rawaito hadisi da gare su, da kuma Qatada ɗan uwansa Qatada ibn Nu'man da kuma mahaifinsa Malik ibn Sinan, duk wannan sahabi ya rawaito hadisi daga gare su, musamman ma dai hadisi daga mahaifinsa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan da yawa daga cikin sahabbai waɗanda suke ƙasa da shi ta fuskar shekaru sun rawaito hadisi daga gare shi, shi Abu Sa'id al-Khudri, kama Abdullahi bin Umar da Jabir da Anas da Amir ibn Sa'ad da Amr bin Sulaim da Nafi bawa na Abdullahi bin Umar, da yawa daga cikin sahabbai. Wajen ana lissafawa aka ce kusan mutum 170 ko wani makamancin haka sun rawaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, domin adadin hadisansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rawaito ga baki ɗaya 1170, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi haɗaka wajen rawaito hadisi 43, wanda zaka samu a cikin Bukhari da akwai, a cikin Muslim da akwai. Sannan Imam Muslim kaɗai ya kaɗaita da hadisi guda 16 wanda kaɗai na Abi Sa'id al-Khudri ne. Sannan Imam Muslim ya kaɗaita da hadisi 52 wanda shi kaɗai na Abi Sa'id al-Khudri ne. Sannan ya rasu a shekara ta 74 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Aka binne shi a makabartar Baqi, wadda aka santa ana ce da ita makabartar Baqi, wanda yawancin sahabbai ana aka binne su. Allah ya yarda da su baki ɗaya. To wannan shine bijimin sahabi da aka rawaito wannan hadisi daga gare shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yarda da su baki ɗaya. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutum ya kasance daga cikin waɗanda suke gabaninku. To faɗinsa cewa wani mutum ya kasance daga cikin waɗanda suke gabaninku, wannan aya ce ko ba aya ba ce? Tambaya nake, aya ce ko ba aya ba? Barakallahu fiku. Domin duk wanda ya ce aya ce, ai dalatun ala annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama anna Allah yuha ilaihi, cewa manzon Allah sallama shi Allah ne yake masa wahayi. To sai dai wahayi kala biyu ne. Akwai wahayin da ake karantawa a matsayinsa na wahayi wanda za a karanta, talaki ɗinsa ma daban yake. Shi yasa Allah cewa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin khabir, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To kaga akwai wahayi wanda za a ce a karanta shi a cikin ibada ko akwai kuma wahayi kawai wannan labarurruka ne, shine ake kiransa da al-ghaibiyat, wanda shi ma a cikin Alqur'ani da akwai sa. To shi yasa malamai suka ce al-ghaibiyat wadda take abubuwan da suke na gaibu da suke zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala biyu ne. Akwai na Alqur'ani, akwai kuma wanda yake ba na Alqur'ani ba. Kaga dai dukkan su aya ce, ina fata an fahimta. To shi yasa idan muka ɗauki ghaibiyat na Alqur'ani, malamai sai suka raba su gida uku. Suka ce akwai al-ghaibiyatul madi, gaibu ne abin da ya faru ba bai sani ba shi manzon Allah sallama, na labarurrukan al'umman da suka shuɗe, almadiya kenan. Kamar ina misalin kissar Annabi Adam alaihi salam, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Ba dai yana ba da labarin yadda aka halicci dan Adam ba. Waye asalin mahaifinmu? Annabi Adam alaihi salam. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya ayyuha an-nasu in kuntum fi raybin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum. Wannan da ba bayanin gaibu ba ne ba? Bayanin gaibu ne. To sannan Allah madaukakin sarki yana bashi labaruka na kissa na abubuwan da suka shafi tsakanin Annabi Adam ɗin da Iblis la'anatullahi alaihi. Sannan ya bashi labarurruka na annabawan da suka gabata kafin zuwan sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya bashi labaruka na al'umman da suka shuɗe, kamar misalin kisar Annabi Nuhu alaihi salam cikin suratu Hud.
Aya ta 49, inda Allah madaukakin sarki ya bayani. Kafin nan, tun daga kan aya ta 25, Allah ya ce: "Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin." Tun daga nan har zuwa kan aya ta 49, da aka je daidai nan sai Allah ce: "Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqina wa ila adin akahum huda." Wato da aka jero kisar Annabi Nuhu alaihi salam tun daga farko da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, har wajen da suka ce da shi: "Ya Nuhu, qad jadaltana fa aktharta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Qala inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a wa ma antum bimu'jizin ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون." Har can inda Allah ya ce: "Wasna il fulka bi a'yunina wa wahayina wa la tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'u al fulka." Har can: "Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin." Hatta qala: "Ya Nuhu, laysa min ahli, innahu amalun ghayru salih, fala tas'alanni aw taqrakum fala tas'alni ma laysa laka bi'ilm." Can a ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya gaya mana. To sai ya ce bayan ya tike ƙarshe, sai Allah madaukakin sarki ya ce: "Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika." Wa kenan? Manzan Allah sallallahu alaihi. Sai Allah ce: "Ma kunta", ma annafi kenan, baka kasance ba, ta'lamuha, ka san wannan labarin da muke labarta maka yanzu, min qablu, kafin a maka wahayi, haza, da yanzu ma, in ba da mun baka labari a yanzu ba. Kaga wannan ya nuna mana ashe gaibu ne aka sanar da shi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kissar Annabi Musa alaihi salam cikin Suratul Qasas aya ta 44: وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. Kaga ashe kuma kunta wa kunta nan, ashe baka tare da su, baka cikin su, baka kaza, baka kaza. Ashe yanzu tunda ka zo ake baka labarin abin da ya faru lokacin da suke raye. Haka nan kissan na Maryama alaiha salam a cikin Suratu Ali Imran aya ta 42, da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, a can ƙarshe sai ya tike da faɗin sa: "Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون." To kaga ashe Allah yana bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin abin da baya nan ya faru, sai yake bashi labari yanzu. Haka nan kisar Adawa da Samudawa da mutanen garin Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam, a cikin Suratu Hud aya ta 99 da aya ta zuwa aya ta 100, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari: "Wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawm al-qiyamah bi'sa ar-rifdul marfud." Sai ce me? "Zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. هكذا أتكي سورة العنكبوت آية 40، الله فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا منهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. سي الله وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Haka nan kisar Annabi Yusuf alaihi salam, aya ta 102 a cikin Suratu Yusuf, tun daga kan inda Annabi Yusuf ya ba da labari bayan iyayensa sun zo. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce: "Wa rafa'a abawaihi ala al'arshi wa kharu lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu me ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. سيتمي: ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Duk mai hankali idan ya tsaya ya lura da wannan kissoshin na cikin Alkur'ani gabaki ɗaya na labarurrukan mutanen da suka shuɗe, zai sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa ya kirkiri wannan kissoshin ba kuma ya ce ya maimaita ya kuma maimaita ba a samu ƙari ko rage a ciki ba. Wannan ya nuna ashe in huwa illa wahayin yuha. Shi yasa sau da dama sai Allah ce tilka min anba'il ghaibi, tilka min anba'il qura naqussuhu alayka. To wannan ya nuna mana ashe wannan labarin shi ma kana fi man kana qablakum, labari ne na gaibu. Ina fata an fahimta. To sai dai idan mun fahimci wannan labarin na gaibu a cikin Alkur'ani ga yadda yake zuwa, yana zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi da wata siga ta fuskar idan mala'ika ya zo masa talaki na wannan wahayi yana shan wahala, kamar yadda Nana Aisha Allah da take cewa ya kasance idan ana cikin mamakon sanyi, ana cikin ma'ana sanyi, hunturin sanyi, idan ana masa wahayi shi kuma gumi yake yi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya kasance malamai suka ce to kaga akwai almadi, akwai almustaqbal aw alhadir, abinda zai zo nan gaba. Irin sa ne Allah madaukakin sarki yace yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzaruna. A yanzu Allah zai tona musu asiri. Irin sa ne Allah ya ce alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah. Irin sa ne Allah ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa qasirina la takhafun. Irin sa ne Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Kaga Allah ya kare shi da kafirai ko bai kare shi ba? Kaga ashe da ya faɗi wannan magana Allah ya ce zai kare shi. Kaga ashe tunda wahayi aka masa sai ya faɗa kuma sai Allah ya kare shi. Wannan shine ghaibiyat, amma al-hadir aw al-mustaqbal. To shi yasa idan mai hankali ya lura zai sani dukkan abin da ake zuwa masa da wannan fuskar ta wahayi, sai ya gasgata faɗin Allah qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu. Wanda suke gasgata wannan wahayi su ne wanda suka imani. To amma fa abin da ya zo ba da siga alqur'ani fa shi yaya yake? Mala'ika Jibril yana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siffar mutum ɗan adam kamar sauran mutane, kamar akwai wani sahabi da ake kiransa Dihiyatul Kalbi, ma'ana ana masa ma'ana kamar laƙabi da wani suna, yana zuwa a siffar wannan sahabin. Shi wannan mala'ika Jibril yana zuwa a wannan sifa ta wannan sahabin. Abinda ake nufi a nan, mala'ika Jibril yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su dan tattauna, ya bashi kissoshin mutanen da suka gabata da umarnin Allah. Wannan ba sunan shi wahayi da za a karanta a cikin sallah ba, sunan shi labari li'ibratun liman ittaza, ma'ana labari ne dan ya zama izina ga wanda suka bi, suka yarda addinin musulunci shine addinin da Allah ya zaba. Shi yasa idan aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari irin wannan, idan Jibril ya zo masa a siffar mutum baya kiransa da wahayin da za a karanta a cikin sallah. Ina fata an fahimta. Shine irin wannan hadisin da muke karantawa. Misalin sa ya hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari mai lamba na 6249. Hakanan Imam Muslim ya rawaito mai lamba na 2040 a da 447, dukkan su daga Nana Aisha Allah ya rada ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Aisha, hadha Jibril yuqri'u alayki salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Nana Aisha ya ce da ita ga Jibril fa yana miƙo miki sallama, yana gaishe ki. Ina fata an fahimta. Yanzu dan Allah dan annabi, wadda Allah ya mata wannan gatan ita ce wasu mutane shedanu kangararru munafukai zindikai ko baka ba azzalumai suke cin mutuncinta, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa fa ta yi mata ala haqinati wa zaqinati. Wallahi wannan shine ƙarshen abu wanda zai zama cewa a yabi mutum fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya mutu a hannunta. Kasan Allah ya yarda da ita. Inda Allah bai yarda da ita ba, da ba za ma ta mutu, ba zai mutu kai a hannunta ba, domin Allah ba zai bakanta wa manzon sallallahu alaihi wasallam ba hayyan wa mayitan. Tace alfahari take da wannan abin, tace ya koma zuwa ga Allah yana gefen jikina, sannan ɗanɗanon yawun bakina da shi ya mutu a bakinsa. Yanzu dan Allah wadda Take Allah baya son ta, manzon Allah baya son ta, sannan a ce kuma za ta samu wannan falala. Kaga shi taba irin wannan hakika, wannan ya nuna alaman ba addini mutum yake wa aiki ba. Idan addini kake yi, ka yabe su. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana allazina sabaquna bil iman. Amma ka ɗauki kalma mummuna ka faɗa wa Nana Aisha, ya nuna ka zindiki ne, kafiri ne wannan. Shi yasa ma'ana duk wanda ko ga yana taɓa sahabban manzon Allah sallama, ko yaya ne shi ya ce ai karewa yake, to ƙarya yake. Ƙarshe sai ya nuna adawarsa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba addinin musulunci yake ba, sai dai majusanci, addinin 'yan Shi'a, Yahudawa. Allah ya kiyaye. Jibril alaihi salam ya ce a gashe ta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Jibril, ya ce haza Jibrilu yuqri'u alayki salam, 'yan bakin ciki sai dai su mutu. Faƙalat, ita kuma sai ta mai da ansa ta ce, faƙultu, sai na ce, wa alaihi salamu wa rahmatullahi, a wata riwaya kuma wa barakatuhu, kamar yadda aka yi mutaba a wancan hadisin. Sai ta yi shiru daga nan, sai ta juya ta kalli manzon Allah sallama ce, tara ma la nara, kana ganin abin da ba ma gani. Ina fata an fahimta. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda Allah ya tarkibin halittarsa, a zahiri basharan ne, lakin batinan laisa basharan, li'annahu yara amamahu wa khalfahu sallallahu alaihi wasallam. Domin da bakinsa ya faɗa ya ce, hakika ina ganin wanda suke bayana in ma ba ku nutsuwa a cikin sallah. Hadisi ne cikin Muwaɗɗa na Imam Malik. Saboda Allah ya sa masa zai iya gani ta gefe. Ina fata an fahimta abin da ake yi. Shi yasa idan ma kai wani gulma ko kai wani ƙyare, yana ganin ka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Dan haka a nan gurin idan muka fahimta, Nana Aisha, Jibril alaihi salam ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi, zuwan nan nashi ba wahayi ya zo masa da shi ba, ya zo ne ya zauna su tattauna na labarukan mutanen da suka gabata, dan ya bashi labari. Allah ne yake turo shi. Domin yana daga cikin abin da ya amsa tambayar Yahudawa, suka ce da shi, al'ana yanzu duk ka ba mu amsoshin da muka tambaye ka guda huɗu akan sharɗin za mu imani da kai, yanzu a nan ne za mu bi ka ko mu ƙibinka. Fa haddithna man waliyuka minal mala'ika, wa yake zuwa maka da wahayi daga cikin mala'iku? Fa qala ma min nabiyyin illa wa huwa waliyuhu Jibril waliyyi. Yace yo ai babu wani annabi face shine mai zuwa masa da wahayi. Waye? Yace Jibril ne. Suka ce fa inda hanu fariquka, a nan ne za mu bambarin bare da kai. Kaji yan ta'adda haka suke dama. Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaquna. Da yan Shi'a da Yahudawa duk dan juma da dan jimmai ne, ba su da bambanci. Idan an zauna akan teburin sulhu an yi alkawari, sai sun warware shi. To Nana Aisha ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma hadisai da dama da suke nuni akan haka, kamar hadisin da yake hadisin Umar dan Khattab, Allah ya da shi, yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idh tala'a alaina rajulun shadidu bayad thiyab shadidu sawad sha'ri la atharu safari la yura alaihi atharu safari. Yace muna cikin zaune kurum tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai muga wani mutum ya bullo, ba mu san daga ina ma kawai dai mun gan shi da ya taho, ba mu ga alamar daga nesa ba, kawai taho wasa magani, ma'ana ya gabato mu, mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, babu alamar cewa wannan daga wahalar tafiya a tare da shi, babu cewa daga wani gari ya zo. Kuma sannan mu dai a cikin mu dai duk fuskokin mu mun sani bako ne dai. Ina fata an fahimta. To a ƙarshe sai da ya tashi ya tafi, sai manzon Allah sallama ya kalli sai na Umar ya ce, ya Umar, atadri man sa'il? Ya Umar, ka san waye yake wannan tambayoyin duka da bashi amsa? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Sai ce hadha Jibril atakum yu'allimakum dinakum, wannan Jibril ne ya zo ne don ya koya muku addininku. To me za mu fahimta a cikin wannan kisar? Da wahayi ya zo? Ina fata an fahimta. Mahallin shahid irin wannan abin da yasa na kawo wannan gaban shine kana fi man kana qablakum, ya kasance a cikin waɗanda suka gabace ku. To ya aka yi san labarin in ba dai Jibril ne ya gaya masa ba? Domin Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Ma'ana da kasancewarka da ka taso ba kasance ka iya rubutu ba, bal ma kai ummiyi ne, ba karatu ba rubutu.
To shi yasa ya zama na cewa ashe labarurrukan da kake bayarwa wahayi ne daga wajen wa? Daga wajen Allah. Iyyaka an tatakhayyal mithl hadhihi alqisas ala alhabal. Duk mai hankali kada ya sake ya kaddara wannan kisoshin a iska suke tafiya. A'a, wa inna ma hiya tadhkiratun li ulil albab. Duk mai hankali in ya karanta kissa irin wannan yana wa'azantuwa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a huwa shahid. Kana fi man kana qablakum rajulun, ya kasance a cikin waɗanda suka rayu gabaninku akwai wani mutum. Me yasa aka ce rajulun ba ambaci sunansa ba? Domin irin waɗannan kisoshin da makamantansu a cikin Alkur'ani, duk wanda ya lura zai ga ba a fiye ambatan suna ba. Yawanci a cikin kaso 100, kaso 70 na kisoshin Alkur'ani ba a ambatan suna yawanci, in dai wanda suka shafi waɗansu mutane ne wanda ba annabawa ba. Ka cire annabawa, in iyaka wanda zaka ji an ambaci sunayensu kaɗan ne, amma wanda ba ambaci sunayensu ba suna da yawa. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalun, cikin surati Yasin ko a cikin suratul Qasas. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a yatamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihina. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sannan Allah madaukakin sarki ya gaya mana kissar bawa na gari wanda aka tura Annabi Musa alaihi salam ya tafi, duk da ba ambaci sunansa a cikin Alkur'ani ba ko? Me ya ce a cikin suratul Kahfi? Fa wajada abdan, ba ambaci sunansa ba. Kuma Allah ce wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ba ce bai yasa ba ambaci sunanta ba. Qalat imra'atu al-aziz al-ana hashasa al-haqq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Kun ga dukkan wannan kisoshin an ambaci suna? Ba ambaci suna ba. To a nan shi ma aka ce kana fi man kana qablakum rajulun, kuma sai zo da nakira, bai zo da ma'arifa ba, domin da an ce ar-rajulu an san shi, amma sai zo da nakira. Qatala 99 nafsan, ya kashe rai 99. Mun riga mun sani a darasin da ya gabata, kisa yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, ko ba haka ba? Imamu Zahabi ya kawo cikin littafin sana al-Kaba'ir, ya ce wa min al-kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuka qatlun nafs, kashe rai, allati harrama Allahu illa bil haqq, sai wadda Allah ya halatta da gaskiya. Rai uku aka halatta a kashe: at-tariku li dinihi, wanda ya ba addininsa, al-mufariqu lil jama'a, ba dai ba kenan. Na biyu, wanda ya kashe rai a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Sannan sai wanda ya kasance at-thayyibu zani, a azzani, at-thayyib magidanci, azzani wanda ya taba aikata zina, wanda ya taba yin aure kuma ya aikata zina, sawa'un namiji ne ko mace, saboda aya asheku wa shekatu idza zana ya farjimuhuma albata nakala min Allah wallahu azizun hakim. Amma yanzu yan ta'adda akwai wannan a ciki? Babu. Haka nan siddan kurum suke kashe mutane dan zalunci. Allah ya kiyaye mu. Da haka kisa yana daga cikin manya-manyan laifuka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yasrif fil qatl innahu kana mansura. Da haka ba kyau kisa a addinin musulunci sai idan dalili ya sa a kisan. Waɗannan guda ukun daga cikin dalilai. To shi wannan bawa da aka ba da labarinsa ya kashe rai 99, ɗai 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 har 99. Fasa'ala an a'lami ahalil ardi, sai ya nemi ta hanyar tambaya, nema ta hanyar tambaya. Domin akwai nema ta hanyar mujadala, akwai nema ta hanyar tambaya. Abinda Allah ya yarda da shi shine nema ta hanyar tambaya. Shi yasa ma ya ce da mu fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. A nan gaba za mu fahimci wani abu guda ɗaya, shine duk sanda mutum ya kasance yana neman abu amma da jayayyar abu a zuciyarsa na amsa, to ba zai taɓa gane gaskiya ba. Wannan shine asali.
Na toshewar zuciya na waɗansu daga cikin waɗanda ake tare da su, cewa ga gaskiya ta bayyana a gare shi, amma saboda ba gaskiya yake nufi ba, mujadala yake so, to sai ya kasa fahimtar gaskiyar. Shi kuma Allah sai ya mu'amalance shi da innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al. Saboda dama asali a zuciyarsa ba wannan gaskiya yake so ba, so yake ka gaya masa, shi kuma sai ya kawo wani dalili, sai ya mujadala da kai. Yanzu bari buga mana misali da 'yan kogo, inda gaskiya suke so. Duk sanda aka kawo bidiyo na Abdul Jabbar yana karanta ayoyi, yana musu hawan kawara, Qur'anin su na 'yan kogo, ba na musulmai ba. Ina fata fahimta. Qur'anin 'yan kogo daban yake, mu alqur'anin mu cikakke ne, nasu kuma an caccanza aya, an yi wa ayin wal mukalafatu, ko ba haka ba ne? Idan ka karanta ka nuna musu, kace gashi malamin ku yana karanta ayoyin alqur'ani, ga yadda yake karanta, wannan alqur'ani ne. In mutum yana da hankali, tun a nan zai fita daga wannan aqida, saboda mutumin da bai san alqur'ani ba, ta zai zo ya ce zai wakilci addinin musulunci? A wannan makaho ne zai tuka mota, zaka shiga motar? Ai kaga mai hankali ba zai shiga motar makaho ba. A ce ka riga ka san makaho ba shi da ido, kuma za a yi tafiya mai nisa, kuma ka ce zaka shiga mota, kai ka san ai sunan ka matacce kawai. Yau ai ko makaho dan uwansa ma ba zai shiga ba, ko ba haka ba ne ba? Ya kamata masu hankali su gane ana sawo ayoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. A huɗu ba ta juma'a ya zo ya yi wa aya hawan kawara, waɗanda suka kalla za su ba da shaida akan haka. Ya ja wata aya, kai wanda kai kana ji ma ka san wannan da jahilci a ciki, da kyar aka samu a ƙarasa ta da cikaro cikaro, face face aka yi ta yi. Allah ya sa mu dace. To da a nan gurin abin da za mu fahimta, fasa'ala an a'lami ahlil ardi fadulla ala rahibin, sai aka nuna masa arrahib. Me ake nufi da rahib? Duk mutumin da yake bauta ba tare da fiqihun yadda zai bauta ba, sunansa rahib. Ina fata an fahimta. Domin yawanci a cikin Banu Isra'ila an fi samun wannan, mutum ne kawai zai ce bari ni na ga ya dace in yi kaza, Allah yana so. Kaga ka ce zaka bauta Allah da ganin ya dace kaza, kamar yanzu yadda suka riƙa saba kansu, suna warewa su koma bayan gari, su ce ai za su kaurace wa mutane su je su ibada a bayan gari, sai kuma shaidan ya ware shi kuma ya je ya same su. Me manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam? Ya ce kura tana kama dabbar da ta ware daga cikin me ƴan uwanta. Haka ne ko ba haka ba? Domin ya mafi ta sauƙi, ko ba haka ba? Idan tana cikin rububi za ta yi wahala ta je ta kama, ko za ta yi tsoron sauran za su kawo mata farmaki. Idan ka kula a cikin rayuwar dabbobi a National Geography da ake nunuwa yawanci, ko karanta littafin a Hayatul Hayawanatul Kubra na Imam Dameri, za a ga cewa duk inda dabbobi suke masu ƙaho, dabba kamar zaki ko kura ko wata dabba, in dai suna da wannan hankali, ba sa fuskantar wannan dabbobi masu ƙaho, saboda sun za su yi kansu in suka kai musu farmaki. Amma idan dabba mai ƙaho ita kaɗai ce, to kura da zaki da sauransu za su iya farkai musu farmaki. To shi yasa shaidan ya salwanta musu, qala bal sawwalat lakum anfusukum amra wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Sai su koma gefe ɗaya, sai su riƙa bautawa Allah da ganin ya dace. To shi yasa Allah ya zarge su a cikin Alkur'ani. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa rahabaniyatan nibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ya ce fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye abin da suka ɗaukarwa kansu na alƙawarin za su yi bauta ga Allah ba hakikanin kiyayewa. Wannan sai nuna mana duk wanda ya ce zai bauta wa Allah da wani abu na son zuciyarsa da ganin ya dace, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan shine asali kawai. To shi ma wannan bawan Allah sai ya nemi a nuna masa mafi sani a doron ƙasa. Kun ga cewa aka yi mafi sani, wanda ya haɗa sani da me? Da ibada. To a karan farko sai bai yi dace ba, aka haɗa shi da arrahib, mai bauta amma kuma ba ilimi. Fatahu, sai ya je wajen shi, faƙala, ya ce innahu qatala 99 nafsan, ya ce shi fa mutum ne ya kashe rai 99. Shi wannan mai laifin kenan. Sai ya tambayi wannan mai ibadar. Kun ji ma'anar rahib ko? To saboda shi rahib ne, zai ba shi fatawa da ibadarsa ba da ilimi ba. Sai ya ce da shi Ya tambaye shi kai ce fahallahu min tauba, cewa akwai tuba a kansa, Allah zai karɓi tubansa? Faƙala, sai wannan mai bautan ya ce la, ya ce kai, wannan laifi ne mai girma, ba yadda zai Allah ya karɓi tubanka. Ya ce to tunda haka ne kawai sai ya kwaɓe shi, sai ya cike 100. To kun ga jahilci ya je ya ja masa ya kashe kansa, domin jahilci an ce shine ma'ana halaka babba ma. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali a cikin wani hadisi da sahabbai suka yi tafiya, sai rashin lafiya ta kama ɗayansu har ya zama da cewa akwai ciwo kuma a jikinsa, jini yana zuba, sai cikin sanyi ne, idan ya taɓa ruwa zai ji ba daɗi, ga zazzaɓi. To sai yake tambayar 'yan uwansa, shin akwai wanda zai iya bani fatawa? Akwai rangwamen da za a iya bani ba sai na yi wanka ba? Suka ce a'a, mu dai kawai mun sani sai ka taɓa ruwa. Shi ko ya ɗauki fatawarsu ya je ya wanka kuma sai ya mutu. Sai aka dawo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tirda abin da suka aikata, ya ce innama shifa'ul ayyi as-su'al, ya ce ai maganin jahilci shine tambaya. Ya ce hal la yasalu, me yasa ba za su yi tambaya ba? Sun kashe dan uwansu. Gashi nan fa illam tajidu ma'an fatayammamu me, ko da da ruwan ba za ka iya tabawa ba saboda rashin lafiya, kai Allah ya baka rangwame, addini yusrun. Kun ga alqa biyadihi ila tahluka, wannan shi ya kashe kansa, wannan mai bautar, domin ya je ya ba da fatawa ba da iliminsa ba, da ganin ibadarsa. Fa kammala bihi 100, sai ya cike mutum na 100 da shi. Kaga ya kashe 99, ga ɗaya nawa kenan? 100. To shi Allah a kullum gafurur rahim ne. Duk fa wannan laifin da yi, Allah yana son shi da tuba, domin shi Ubangiji kana nesa yana kiranka, ina ga kuma kana so ka dawo gurinsa. Ina fata an fahimta. Shi yasa a cikin Alkur'ani ya ce wa rahmati wasi'at kullu shay'in fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Su ne suwaye? Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. Sai Allah ya siffanta su. To duk wanda ya ji tsoron Allah, ko da ya aikata sabo daga baya ya tuna Allah gafurur rahim ne, sai Allah ya gafarta masa, domin ya ce innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah yana son ka da tuba. Duk laifin da kai, Allah yana son ka tuba. To sai Allah ya rasa ma'ana ya sanya karaya a zuciyarsa na wancan saban da yake, ya daina aikata shi. A karo na biyu sai ya sake dawa, thumma sa'ala an a'lami ahlil ardi, sai ya ƙara tambaya, dan Allah a nuna mun waye ya fi sani a doron ƙasa, ina da buƙatar ishirwa na fatawa a gurinsa. Wannan a karo na biyu, fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna masa wani mutum masanin Allah, ba a ce abid ba, domin ilimi gaba yake da ibada, sai ka san Allah sannan zaka bauta mishi. Shi yasa a wannan kisa ɓangarori guda biyu, na farko fasa'ala an a'lami ahlil ardi fadulla ala rahibin, sai faɗa hannu mara kyau. Annabi sai faɗa hannu me? Saboda dama zuciyarsa a buɗe take, in gaskiya ta zo yana so ya karɓa, ba zuciyar ya kulle ba, yana ma'ana wadatuwa da abin da ke gurinsa, baya buƙatar na wani. Ina fata an fahimta. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya yadda addinin musulunci yake, kullun cewa yake Allah ka nuna min gaskiya in bi ta, Allah ka nuna min ƙarya in guje mata. To amma ba zai yadda da su kankancewar wai shi dabararsa ce za ta kai sa gacci ba, domin dabararsa za ta kai shi irin inda ta kai Fir'auna. Domin sai ranar da babu wata hanya, ya riga an masa mukashafa, an yaye masa labulan jahannama ya gani, sannan kun ba dama ya koma ya ce ya tuba, dole da inda ya gani nan zai fuskanta. Shine Allah madaukakin sarki ba zai karɓi tuba ba. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana. Allah ya ce a a al-ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidina. Ba zai yi ba. Abinda za mu fahimta a wannan gabobin guda biyu, a karan farko sai ya fada hannu mara kyau. Shi yasa za ga sau da dama akwai wani malami kwanan nan da na kalli wani bidiyonsa da yake bayani yana zubar da hawaye. Matarsa, babanta babban ɗan shi'a ne a Iran, yana daga cikin wanda suke ce masa Ayatullah.
Sannan shi kansa a danginsu dukkansu 'yan Shi'a ne. Har wanda yake sirikinsa ana cewa idan sirikin ya mutu shi zai gaji sirikin, saboda shi yana da ilimi, Allah ya bashi ilimi. Amma lokaci ɗaya ya yi tadabburi a cikin Alkur'ani, ya gane cewa shi an ci ba daidai ba ne ba, sai ya ƙi gaya musu, sai ya ƙaura ya tafi Saudiya. Da ya tafi Saudiya ya san yadda ya tafi, ya tafi da matarsa. Daga nan har rana ita yau bai sake koma ba, har yanzu yana Saudiya kuma yana da rai. Ya bar shi'anci, amma 'yan Shi'a in sun tashi faɗan magana akan sai dai su zage shi, su kutuntuma mashi ashar, saboda kawai ya fahimci gaskiya ya bi ta. Kuma ya sha faɗa, ya ce shi in banda bai taɓa ganin inda ake yin sallah a zo ana cewa wai a karkatar da goshi ba, kuma bayan manzan Allah sallallahu ko ba haka ba ne ba, ya ce haka suke, ya ce a karkatar da goshi nan yawanci za ga Zakzaky ma akwai irin sallar da yake. Yace sannan kuma ba a yin sallah wadda take da ruku'i da sujada a makabarta, ce amma 'yan Shi'a mu muna yi. Yace amma yanzu Allah ya shirya da ni ba na yi. Da kansa yake faɗar wannan abubuwan, shi shugaban wannan ɗin Ayatullah. Da haka a taƙaice idan muka faɗa a nan gurin gaba ce wadda za ta iya dacewa a wannan, idan kana neman gaskiya a koda yaushe ka bi hanya zuciyarka a buɗe, in ka karɓe ta za ta zama alama amfani. Me yasa manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga sun bar abin da suke sun dawo kai? Saboda dama gaskiya suke me? Gaskiya suke nema. Amma a zamanin nan duk wanda zai ce shi ya wadatu da dalilinsa ko dalilin malaminsa kaɗai, baya buƙatar ya ƙara bincikar wasu malaman ko ya kaza, wannan ya zama kidahu mai jahil. Shi ne za a kife shi a masa kifin mai ƙwariya upside down, ya zama na cewa da aka kifa shi ba yadda za ya ɗago, saboda dama an hana shi ya tambaya, an yi kaza, an yi kaza, an dakatar da shi akan duk wata tambaya. To shi yasa wancan ya ce da ya fahimci wannan shi an ci ƙarya ne, saboda kada su kashe ni, domin za su iya kashe shi, sai ya ƙaura ya tafi Saudiya, har yanzu yana nan a Saudiya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. To da haka wannan sahabi a wannan kai bawan Allah ya faɗa a nan yake cewa sai ya tambaya, da ya tambaya akan wanda yake mafi sani a doron ƙasa, sai aka nuna masa wani mutum masani wanda ya san Ubangiji. Faƙala, sai ya je wajensa neman fatawa, ya ce innahu qatala mi'ata nafsin. Ya ce yanzu sai faɗi ba ƙarya fa, idan an zo faɗan wajen kaga da malami da alƙali da likita da mahaifi ba a musu ƙarya. Ina fata an fahimta. Domin waɗannan guda hudun duk yadda ka musu ƙarya kai za ka kwana a ciki. Likita idan kanka yana ciwo baka ce masa cikinka ne ke ciwo, domin zai tashi ya baka maganin ciwon ciki alhali kuma kanka ne ke ciwo. Kaga ƙaryar ya kwana a cikinta? Mutumin da ya ƙarya shi ya kwana a ciki. Haka nan lauya idan kai masa ƙarya kai za kwana a ciki. Haka nan malami idan ka zo neman fatawa abin da ka kawo a gabansa shi zai duba, ya duba mura'atul hal ya maka fatawa akai. Ina fata an fahimta. To shi yasa a nan gurin ya ce na kashe rai 100, kaga ba ƙarya a ciki, dan ya fuskanci girman laifin ya bashi amsa irin yadda addini ya tanadar. Da haka sai yake ce da shi faqala, ya ce innahu qatala mi'ata nafsan fa hal lahu min tauba, ya ce ina da tuba, abin da yake nufi Allah zai gafarta min. Faqala, ya ce na'am, wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, waye zai raba ka tsakaninka da Ubangijinka? Ba wanda ya raba ka tsakaninka da Ubangijinka. Yace amma ina baka shawara a yanzu, in dalik ila ardi kaza wa kaza, kaga cewa ka tashi daga wannan garin ka bar wannan garin ka tafi gari kaza kaza kaza. Shi wannan malamin saboda ya san mutanen kirki a can sai siffanta masa garin da zai je zai samu kansa cikin mutanen kirki, sai ya naso da halayen su ya aiki irin nasu. To a nan me yake nuna mana? Mahalli shahid na babu ba tuba yake nema ba. Kaga ashe akwai alama, ma'ana alaka tsakanin tuba da hijira. Ina fata an fahimta. Domin hijira ta kasu kaso nawa idan ba a manta ba har farkon karatunmu zuwa yanzu? Ta kasu kaso uku. Malam yana bin mu da wanne da wanne? Akwai hijratul makan, hijratul amal, hijratul amil. Hijira ta guri inda ake sabo kai kaura ka koma inda ba a sabo, inda ake takura ma kana bauta wa Allah kuntace ka koma inda za ka bauta Allah cikin yalwa. Ba shine Allah ya gaya manzon Allah sallama ya ce alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha ba, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. To kaga hijira daga guri zuwa guri kenan. Sannan sai hijratul amil, hijirar wanda yake aikata sabo. Idan kana da aboki mai sabo ka nisance shi, domin zai saka ka mutu cikin sabon Allah, kuma in ka mutu shikenan Allah ya kiyaye, sai halaka. Sannan hijratul amal, hijira ta aiki, daga aikin sabo zuwa ga da'a.
Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Allah ya sa mu dace. Yace fa inna biha unasan, domin a waccan ƙasar da nake baka labari akwai wasu mutane, ya abuduna Allah ta'ala, suna bautawa Allah, fa abudillaha ma'ahum, ka bauta Allah a can tare da su. Kaga wani ya dora shi akan turba, fatawasa an amsa masa ko kuwa an amsa masa? To tunda dama zuciyarsa abu da take gaskiya yake nema zai karɓa ko? To sai Allah ya haska masa al'amarin. Domin Allah ya faɗa ya ce afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islami, sai ce me? Wai menene musulunci? Al istislamu li amrillahi ta'ala wa huwa al islam. Baka yin jayayya idan gaskiya ta bayyana a gare ka, baka cewa a ni malami na ai kaza kaza. Idan gaskiya ce ta bayyana karara, ka tabbatar dalili ne daga manzon Allah, daga wajen Allah, to wannan sai ka amsa kawai. Allah ya sa mu dace. Malamin ka duk girman rawaninsa zai iya saban Allah, amma abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nusus na alqur'ani da hadisi, wannan ba wanda ya sai taba su. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Yace fa'budillaha ma'ahum, ka je ka bauta wa Allah tare da su a wancan gari, don mutanen kirki ne. Wala tarji ila ardika fa innaha ardu su'in, kada ka kuskura ka dawo wannan ƙasa taka, domin ƙasa ce ta mutanen banza. To shi yasa idan muka kula a cikin nan, duk inda ɗan adam yake, Allah ya riga ya kasa masa arzikinsa. Arziki kala biyu ne, akwai hissiyan, akwai ma'anawiyan. Domin Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, ko ba ke ce ba? Zan buga mana misali a cikin ƴan uwanmu wanda muke tare da su, ko kuma na kusa ko na nesa. Akwai wanda mun riga mun sani da a cikin garin nan suke na Kano, amma yanzu suna kudu suna kasuwanci. Haka ne ko ba haka ba ne? A lokacin da suke nan ba sa samu, ko ba haka ba ne? Amma da suka bar can, su da kan za su ba da labari ce yanzu Allah ya yalwata, ko ba haka ba ne? To kaga ashe nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shi arzikinsa na lada da zai bauta wa Allah ya tara account a alkiyama, a inda yake rayuwa aka haife shi ba a nan yake ba, sai ya intikali daga wannan gurin zuwa wani gurin. Domin abin da yasa nace arziki kala biyu ne, akwai arziki na zahiri, shine makudan kuɗi, zinare da azurfa da makamantansu kamar takaddu, wannan shi ma arziki ne zaka iya tabawa da kadarori. Amma arziki na ɓoye wanda ba a iya gani shine a wajen Allah. A ina ake tara shi? In an yi wa Allah biyayya. Wa ma inda Allahi khairul lil abrar, ma indakum yanfadu. Duk abin da yake gurinku na arziki wannan wanda kuke gani ku taba zai ƙare. Wa ma inda Allahi baq, abin da ke wajen Allah na lada da kuka bauta masa shine zai ajiye muku a account ɗinku na ranar alƙiyama. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Domin Allah shine yake ajiye wa bayi aikin su su riske shi, shine babban arziki, ba wai dukiya da muke gani a yanzu ba, wannan dishirme ce. Allah ya sa mu dace. Da haka idan mutum yana so ya ga babban arziki, shine ya bi hanyar da zai bauta wa Allah da ita, shine arziki. Domin lokacinka da wanda ka nemi dukiya a kai, da lokacinka da ka bauta wa Allah, wanne zai fi maka gata a ranar alkiyama? Shine wanda ka bauta wa Allah. Wanda ka nemi arziki, za a ma tambaya akan arzikin da ka samu, ya ka samu arzikin kuma ya kashe shi. Allah ya samu dace. Wala tarji ila ardika fa innaha ardu su'in, domin ƙasa ce da aka jibilla yanayin ɗabi'a in kana mu'amalanta mutanen da ke cikin garin za ka aikata zunubi. To intikali daga nan ka tafi garin da ba a aikata wannan abu. Sai ya ji shawarar wannan malamin masani wanda ya san Allah, ya san shari'a Allah. Fan ɗalaka, sai wannan bawan Allah ya tafi, hatta idza nasafa tariqu, har sai da yayi rabin hanya, atahul mautu, sai mutuwa ta zo masa. Faqtasamat fihi mala'ikatur rahma, sai mala'ikun rahama suka yi saɓani a tsakaninsu na rigima. Ma'ana abin da ake nufi da rigima ba wai rigima ta faɗa ba, maganganu sayan maganganu tsakaninsu. Domin ya tabbata mala'iku suna magana da junansu, kuma suna bayi mai addu'a ko in ka yi addu'a ce amin ko, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika gufira lahu ma taqaddama min zambi. Ga kuma Jibril yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ko, kaga shi dai akwai sayan magana tsakanin mala'ika da mala'ika. Wal mala'ikatu me kace? Wa man hawlahu. Yace wala tarji ila ardika, yake cewa a nan gurin faqtasamat fihi mala'ikatur rahma wa mala'ikatul azab. Mala'iku nawa kenan? Na rahama da me?
Domin Allah ya gaya mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun, kuma ya ce kiraman ya'lamuna ma taf'alun. To tunda mun yadda akwai waɗannan mala'ikun guda biyu, na rahama da na azaba, da wanda suke rubuta alkhairi da wanda suke rubuta zunubi, to sai suka zo za su karɓi ransu dama, domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. To idan mala'ikan mutuwa ya gama aikinsa, to mala'iku biyu za su zo, na rahama da na azaba. In aikinka kyakkyawa ne, na rahama su ɗauke ka. In aikinka mummuna ne, na azaba su ɗauke ka. Abinda ake nufi ɗaukan, ba wai ana nufin ɗauka na gangan jiki ba, na ran. Idan mala'ika shi ya riga ya zara ran, sai a yi sama da shi. Su kuma mala'ikun waɗannan su na rahama ko na azaba, yayin da yake tafiya su kuma za su tafka sai su kai shi. Idan nagari ne, innal abrara lafi illiyin. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, ya Allah akai raina wajen bayi na gargari. Nana Aisha take faɗa, tace ina ganin sa yana ɗaga hannunsa haka sama yana cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Aljanna tana da tsada. Faqalat mala'ikatur rahma, sai mala'ikun rahma suka ce da mala'ikun azaba, ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah ta'ala. Su hujjar su a zuciyarsa, domin innamal a'malu me binniyat. A zuciyarsa fa ya fuskanto ne wajen Allah, ya tuba, ba zai kuma aikata wannan zunubin ba. To shi fa gashi abin da ya faɗa, ma'ana a zuciyarsa, ma'ana lisanul hal ya nuna tunda tafiyan nan tashi da yayi zuwa ya aikata mai tuba. Domin kaga mahallin shahid na wannan babin kenan, babu tauba. Ina fata an fahimta, domin duk hadisin da Imam Nawawi zai kawo yana da alaka da babin. To shi yasa yake cewa suka ce ja'a ta'iban muqbilan ila Allah ta'ala bi qalbi. Wa qalat mala'ikatul azab, su kuma mala'ikun azaba sai suka yi hukunci da aikinsa na baya. Innahu lam ya'mal khairan qatun, yo ai bai taba aikata alkhairi ba. Hujja su kenan. Wannan hujja ce, wannan ma hujja ce. To amma waye zai musu hukunci? Allah. Fa atahum malakun fi surati adamiyyin, sai mala'ika ya zo musu a surar ɗan adam. Wannan gabar tana nuna mana mala'ika bai san abin da ke cikin zuciyar mutum ba. Shi yasa ma aka ce ya tsaya har sai ka aikata abu sannan zai rubuta. Ina fata an fahimta. To a nan gurin sai mala'ika aka turo shi ya zo a surar ɗan adam, bi ma'ana fi surati adamiyin, ya zo a siffa ta ɗan adam. Faja'aluhu bainahum ay hakaman, Allah ne ya turo shi ya ce je kai musu hukunci tsakaninsu. Lafazin hakaman ai allazi yahkumu bainahuma, wanda zai hukunci tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. An fahimta ko? Faƙala sai ce ƙisu ma bainal ardaini, ma'ana ku mala'ikun nan a auna tsakanin ƙasa guda biyu, wadda ya baro da wadda yake fuskanta. To tunda shine mai hukunci da umarnin Allah, to fa ila ayyatuhuma kana adna fa huwa lahu. Duk inda gangar jikinsa tafi yawa, kamar a ce kaso 70 cikin 100 ya fi yawa a ƙasa kaza, to ƙasa kaza mala'ikun da suka kaza inda zai fuskanta ɗin nan mafi yawa shine ƙasa kaza, wanda kuma ya bar ƙasa kaza to su za su ɗauke shi. Ina fata an fahimta. Da Allah wannan masu ya fito a nan ko ya fito ba? Ga lissafi yadda ake yin shi. To sai yake cewa a nan fa ila ayyatuhuma kana adna fa huwa lahu, fa qasu, sai aka kiyasta, fa wajaduhu adna ila al-ardi allati arada, kawai sai aka samu gangar jikinsa tafi yawa a ƙasar da yake fuskanta. Kaso 70 ɗin nan na ɓangaren jikinsa ya fi rinjaye a inda yake ma yana fuskanta, inda ya baro kuma kaso 40 ne misali, ko kaso 30. Ina fata an fahimta. To sai wannan mala'ikan ya kalla da aka gama aunawa, sai faqabadathu mala'ikatur rahma, sai mala'ikun rahma suka ce namu ne, sai suka ɗauke shi. Allah ya sa mu dace. Wannan ya nuna mana duk barnan mutum a doron ƙasa, kai masa da'awa dan ya tuba, ba so ake a azabtar da bayi ba, ba so ake ka halaka a azabtar da kai ba, domin ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum, ba abin da Allah zai amfana in ya azabtar da ku, ko gode masa ya baku ni'ima. Inda dukan ku zai sa ku a cikin aljanna, wannan bai rage mulkin Allah ba. Inda dukan ku zai sa ku a cikin wuta, wannan bai rage mulkin Allah ba. Man amila salihan fali nafsi, Man kasaba sayyi'atan, ko baka ba? To duk wanda ya aikata aiki kyakkyawa kansa ya aikata, wanda ya mummuna ma kansa ya aikatawa. Allah ya sa mu dace. To shi yasa duk wanda ya shiryu to shiriwar tashi ce, ƙarshen sakamakon nashi ne. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Malam ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka fitar da wannan hadisin. Wa fi riwayatin fi sahih, a wata riwaya cikin Sahih Bukhari, fa kana ila alqaryati salihah aqraba bi shibrin, sai ya kasance da aka yi wannan awan sai jikinsa ya fi rinjaye a ƙasar da yake fuskanta don ya tuba ya je ya bauta wa Allah tare da su a can da ɗani ɗaya, shine shibirin, ɗani ɗaya haka, taku ɗaya na hannu. Kaga ya nuna mana ashe taku ɗaya yana da amfani ko? Yanzu dan girman Allah ka ce ko da taku ɗaya ne a lahira aka baka, ai kaza ka ƙaru, ko baka ba? Na afuwa aka maka rangwame da ɗani ɗaya. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wannan taku ɗayan da kuke rainawa a duniya azaba ce mai girma a lahira. Wanda ya zalunci mutane taku ɗaya na ƙasa a duniya, ranar alkiyama sai an ɗaure wuyansa taku 70,000 na wutar jahannama can ƙasa. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa masu cin filin mutane ko su ƙara in sun sai fili su sani a cikin wutar jahannama suke rayuwa har su koma zuwa ga Allah. Wasu su je su ba da kuɗi a land and survey ko kanab da suke kiransa ko, a je a biya kuɗi miliyan miliyan 1 ko wani abu makamancin haka kawai dan a ɗan ƙyale ka kai wata 'yar baranda, ko ba haka ba? To wannan 'yar barandar jahannama ce. Ka shigo wa mutane layi a unguwa ka ci musu ɗani ɗaya, wannan ɗani ɗayan mutum ya zo ya ce kai Allah isa wannan mai gidan, wallahi wannan Allah isa sai ta bi ka duniya da lahira. Mutane sai kai wannan mai gidan ya zalunce mu da ya toshe mana wannan hanyar, wallahi wannan la'antar sai ta bi ka. Shi yasa yawanci mutane suna faɗa wutar jahannama ne da arzikinsu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu arzikin da zai tseratar da mu duniya da lahira. Wa fi riwayatin fi sahih, haka ne ana ko? A wata riwaya cikin Sahih Bukhari, fa auha Allah ta'ala ila hadhihi an taba'adi, Allah yayi wa ƙasan nan wahayi da ta ja baya, ita garin da ya bari kenan. Ita kuma waccan da za a fuskanta ta dan gabato, abin da ake nufi ta yo haka, ita wannan ta baya, ita wannan ta gabato waccan din kenan, saboda percentage jikin nashi zai fi a waccan ta gaba. Domin ƙasa ma'amuratun bi amrillah, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Duk zunubin da ɗan adam ya taka ya je guri ya aikata da ƙafarsa, idan ya ce zai Musa da bakinsa, ƙasa za a nannaɗo ta ba da labari date ɗin da ka je ka aikata, da daddare ne ko da rana ne, duk lokacin sai ƙasa ta ba da labari. Yawma idhin, a ranan nan ta kiyama, domin yawma idhin a cikin Alƙur'ani kiyama ce. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tasawwa ko law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Yawma natwi as-samaa'a ka tayyi as-sijilli lil kutubi lil kitabi kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. To wannan yawma izin ɗin a ranar alkiyama ƙasa sai ta ba da shaida akan kowane ɗan adam. Ɗan adam tun da aka haife shi, in dai ya fara tafiya ko ya fara rarrafe, dole dai ƙasa sai ta taɓa jikinsa, ko ba haka ba? Sai dai in ya zama da cewa yana zuwa duniya ya koma aka binne shi, shi ma kuma dai ƙasa za ta ba da shaida a kansa. In dai bai rayu takalifa ta hau kansa ba, alƙalami ya hau kansa ba, to wannan ƙasa ta aka binne shi in ya mutu za ta ba da shaida. Amma ƙasa da ka taka kai tafiya, alƙalami ya hau kanka, an fara rubuta maka zunubi da alkin alkhairi, to wannan duk abin da ka aikata idan ma ka yi musu zai Allah riƙe bakinka. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Shi yasa idan gangar jiki tana ba da shaida, sai mutum ya ce a'a, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, sai su ce qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Duk ɗan adam ba yadda za a yi ya kubuce ya ce wai ba zai amsa tambaya ranar alkiyama ba, ƙarya ne. Ko yari ɗin ranar alkiyama ba wanda ya isa ya dojin ɗinsa. A nan duniya idan shugaba ya gama zaluncinsa na shekarun mulkinsa ya sauka, idan ana bincika fayil ɗinsa an ce ya amsa kwayari a kotu, sai ya zo a langwabe akan kujera ya bashi da lafiya, ko ba gaske ba? To muna tsoron kada Abdul Jabbar ya mana haka, ya zo akan kujera ya ce shi ma bashi da lafiya a ɗaga wannan. Amma dai zama daram yana nan.
Yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha, ko ba ka ba? Fa jama'a kaidahum thumma atu saffa. Rana tana nan, rana ya kure, yawma tubla sara'ir. Allah ya samu dace. Da haka wannan aka yi mata wahayi, wa ila hadhihi, waccan kuma aka mata wahayi, an taqribi, ta kusato. Wa qala, sai mala'ikan ya ce, bayan wannan ƙasa an bata umarni daga wajen Allah, sai mala'ika ya ce da su bayan ƙasa ta matsa, ƙisu, tunda yanzu haka ne ku auna. Da suka auna, fa wajaduhu ila hadhihi aqrab bi shibrin fa ghufira lahu, sai Allah ya gafarta masa. Matsala da ta rage mana a cikin wannan hadisi matsala ce ta yafiya akan kisa. Idan kuka lura, gashi an ce rai 100, kuma gashi Allah ya ce ya yafe masa. Kuma mun riga mun sani cewa duk sanda aka yi kisa, sai wanda aka yi musu kisan sun ce sun yafe, sannan me? Allah baya yafa haƙƙin wani. Ina fata an fahimta. Kowa ya yarda da wannan matsalar? To amma sai gashi a cikin wannan hadisin aka ce an yafe masa kuma an gafarta masa, mala'ikun rama sun ɗauke shi. To abin da ya kamata mai hankali ya sa a zuciyarsa, shi Allah idan ya yi alkawari na rahama, inna Allah la yukhliful mi'ad. Amma idan Allah ya yi alkawarin azaba, yana da zaɓi, imma an yu'azzab wa imma an yaghfir. Fal amru biyadihi subhanahu wa ta'ala, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Baka tambaya dan me yasa Allah ya yafe wancan. Yo ai ganin damarsa ne ya yafe wanda aka kashe da wanda ya kisan da kuma su waɗancan da suke ƙoƙarin bibiyar jinin a ce duk an sa su aljanna. To kuma me zaka tambaya? Ina fata an fahimta. Yanzu ana ƙoƙarin a saka aljanna, zaka tsaya bibiyar jinin wani ɗan uwanka? Yo ai na yafe, a sani aljanna. Ko ba haka ba ne ba? Inda har shi ma yana cikin aljannar, ba shi kenan ba, an wuce gurin? Saboda dama ƙarshe abin da ake wa kenan. To sai Allah ya ce duka ya sa ku aljanna. Allah ya sa mu dace. Da haka wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba gagararren abu ba ne a wajen Allah, bai fi ƙarfin mulkin Allah ba. Duk abin da Allah ya ga dama ya yi alkawari, alkawarinsa baya sabawa. Amma abin da ya yi alkawari na azaba, wannan zaɓin sa ne a cikin Alkur'ani ne. A cikin suratu Hud alaihi salam, Allah madaukakin sarki ce wa ammal ladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma la ba ita bace ba. Wa ammal ladhina shaqu fa fin nari khalidina fiha ma damatu samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka. Amma waɗanda suke ‘yan wuta suna cikin wuta, fa fin nari, za su tabbata a ciki sai sanda Allah ya ga dama ya zaɓo wasu ya ce an azabtar da ku gwargwadon zunubinku, ku fito a saku a ma'ul hayati, sai su ku shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Amma alkawari na aljanna ba a cewa ka shiga aljanna ka fito. Shi ma wanda yake fitowa daga wuta ya shiga aljanna shine wanda aka gama awo a ladansa, aka ɗiba aka sa a cikin mizanin wanda ya zalunta, sai ya zama na ladansa ya ƙare gaba ɗaya, ba shi da wani aiki sai na zunubi da aka ɗebo na waɗancan aka lafta masa. To tunda ba shi da aikin ma da za a auna masa ya tafi aljanna, to laifinsa da ya aikata, gwargwadon laifin sai a ɗebo sai a sa shi a cikin wutar jahannama. Idan aka ɗauko shi aka sa shi a cikin wutar jahannama, to gwargwadon wannan laifin zunubin sai a wanke shi, sai da ƙarshe sai a fito da shi, amma da furta kalmar shahada a tare da shi, sannan sai a sa shi a cikin aljanna. Amma fa wanda ya shirka, wanda ya kasance ya yi mutu bai furta kalmar shahada ba, kafiri ne, to fa ba yadda za a yi shiga aljanna. Irinsa ne Allah ce innal ladzina kafaru, innal ladzina kafaru ko wa kazzabu bi ayatina, cikin suratul Araf ne, innal ladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai, ya ce wala yadkhuluna aljanna. Yace in ma kaga sun shiga aljanna, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. In kaga sun shiga aljanna, wani misali ne wanda ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Yanzu dan girman Allah ka ɗauko allura a wata fassara don fassara.